Ki saboda watakila yana jin daɗin addu'ar da kike yi. Mun gane wannan? Watakila Allah yana amfani da addu'o'in da kike, yana yaye miki wasu abubuwa da baki sani ba. Baki sani ba. Sai ita kuma tana yawon banza, yau ta je nan ta yi zina, gobe ta je nan. Sai Allah cikin ikonsa da masa kawai sai ya tsaftace ta, kawai sai ya bata mijin aure, ta dawo auren kuma ta natsu. Dan Allah bai fi miki farin ciki ba haka? Da a ganta a ce yar uwarki ne ko kanwanki ne ko yarki ne ko mamanki ne ta yawon zinace zinace, amma wannan sai ya zama issue ma mutane. Sai a dawo kuma sai a zauna ce a'a to mutane masu iskanci ba sun samu mijin aure, ki bar hanyar Allah ki koma iskanci, to koma ki gani mana, koma. Mun gane wannan? Ki tattara kanki, kar ki ɗau, ba dukan mu ba ne wallahi za mu yi aure. Ko mun ki ko mun so, ba dukan mu ba ne za mu yi aure. Kullun na faɗan wannan. Ba dukan mu ba ne za mu yi aure, amma me zaki yi a rayuwa? Na farko abin da zaki yi a rayuwa, ki taimaki kanki a rayuwa. Ki taimaki kanki a rayuwa shine ki ji tsoron Allah al'amuranki. Kamar yadda na faɗa ne da farko, na ce jikin mu karkab tana azumi, domin jikin mu karkab amana ne. Jikin mu karkab za ta yi shaida a gaban Allah subhanahu wataala. Idan kina ganin ba mai ganin ki, ubangijin da yake ganin komai da kowa yana kallon ki. Allah ya fi mai kurakuran mu. Next.
Wannan ta ce in mace maziyi ko wadi ya fito mata, ya azuminta?
Mazi?
Maziyi da mani.
Idan mani ya fito mata, mani ya fito mata a mafarki ko a me? That is the question ai. Mani ya fito miki a mafarki ne ko a me? Idan mani ya fito miki, kin yi mafarki ne na mu'amala, mani ya fito miki, babu komai a kanki kawai. Ki tashi ki wankan ki kawai, ki ci gaba da azumin ki, azumin ki na nan. Mun gane? Idan maziyi ne kuma ya fito miki, alwala ne, in kina da alwala, alwala ya kare, zaki je ki tsarki ne kawai, ki tsaftace jikin ki, saki alwala. Mun gane wannan? Kun san maziyi yanda yake ko? Eh? Eh? Ba ku sani ba. Shi maziyi yana nan yauƙi fari sol kamar ruwa, yana nan kamar ruwan kuɓewa. Muna ganewa? Shi yawanci in kika kalli abin sha'awa shi ne yake, shi yasa ake cewa ki daina kallon fim ɗin soyayya. Mun gane wannan? Ki daina kallon fim ɗin soyayya. A daina maga shi zuciya, a daina maganganu na soyayya. A kawai sai wallahi saurayi na yin magana sai in ji zir. Wai zir. Kowane zir ne oho. Mun gane wannan? So avoid it. In kin san ke irin halittar da Allah ya miki, kar ma saurayin ya kira ki, ce dan Allah ka Umar Anwar Ramadan ka bani. Bayan ga daga bayan Ramadan za mu yi magana. Ko ba ki taimaki kanki ba? In kin san haka ne kin taimaki kanki. Ba to mutumiyar ya dai wallahi na da Ramadan din akwai matsala. There are what akwai abubuwan da zaka yi, akwai abin da ba za ka iya ba. Allah ya halitta da shi yasa kullum ake jan mana hankali. Aure da ake daurawa dab da Ramadan ɗin nan. Aure da ake daura dab da Ramadan akwai kurakurai fa. Akwai kurakurai fa, wallahi akwai kurakurai. Duk yadda kika yi da wani, wani ba zai iya haƙuri ba. Guda nawa ne aka ɗauki yayan aka gudu da su gida? Dole an ɗaura aure amma an kwashi yaran tafi da su gida. Ba zai yi ba ai. Kina wanka ya buɗe ƙofa rap da Ramadan. Eh mana. Allah ya rufa asiri. Next, akwai babu tambaya?
Wannan ta ce ɗanta ya gama school.
Na'am.
Daga an kira shi a gurin sana'a, in ya je sai a ce an fasa. Tana yi ma mata addu'a, kuma sannan akwai ɗan wanda da yake ciwon hannu da ƙafa.
Ta ci kun ga kowa da irin jarabawansa. Kuna ganewa? Wani lokacin zaki samu sana'an da ake kiransa akwai masifa a ciki ma. Wani lokacin zaki samu sana'an da ake kiransa babu albarka a ciki. Ta kyautata zato wa Allah. Matsalar mu shine ba ma kyautata wa Allah zato. Wallahi ba ma kyautata wa Allah zato. Idan kina kyautata wa Allah zato, to wallahi kin huta. Kin huta. Mu kyautata wa Allah zato. Allah shine mai bayarwa, mai hanawa, mai azurta, mai talauta. Bai bashi ba, ki sa yaƙinin cewa wannan ba rabansa ba ne, Allah zai kawo rabansa. Haka ne? Kuma wallahi duk abin da rabanki ne ko ina ne, Allah ya riga ya rubuta za a samu. Wata mata ta ce min ta yi haɗa kaya a Saudiya. A Saudi ta haɗa kaya, ta ɗauko wani fara tun daga Saudiya. Tun daga Saudiya kayanta bata san fara ya shiga kayanta ba. Ta zo a ta bi jirgi, fara bai mutu ba, aka zo. A tana buɗe kaya fara ya tashi kawai sai ga wani kyanwa, wani kaza ne ko wani kyanwa ne kawai sai ya cinye. Ku ga dako tun daga Saudiya ta kawo wa kyanwa ne ko kaza ne a Najeriya. Dan Allah ku ga wannan abu a cikin kayanta fa, a cikin kayanta. To wallahi duk inda rabanki yake yana rabanki. Ni na taɓa yin azumi wata rana, azumin nafila, na haɗa abinci, abin da nake so in ci na haɗa shi kaf. Kawai na je yin sallah sai ga baki, sai na ce musu bismillah, ta suka cinye, ko haka ban yi ba. Wallahi ko haka ban yi ba. Rabansu ne. Sai fara bakin ciki.
Wallahi rabansu ne. To haka rabo yake. Wani ko rabon yana farko, wani na tsakiya, wani na ƙarshe. Kuma idan kika yi haƙuri, kika yadda Allah ne, wallahi Allah sai miki buɗin da baki zata ba.
Yan online suna magana, suka ce akwai masu tambaya su ma cikin su.
To me wai tambayan?
Ki rubuta, yake gaya mata ta rubuta, tana bin ki.
To ta rubuta, bismillah, me tambayan?
Za ta rubuta, ci gaba.
To shikenan. Muna ganewa? To wannan shine problem ɗin. Mun gane wannan? So dan Allah, dan girman Allah, mu gyara rayuwa. Idan muka gyara rayuwa, wallahi za mu ji daɗin rayuwa. Yanzu misali, ‘yar uwarki abun alkhairi ya same ta. Kin tashi yanzu kin je wurin ‘yar uwarki, abun alkhairi ya same ta. Allah ya sanya albarka, Allah ya sa gama lafiya. Kai, na ji daɗin wannan. Allah samu a danshin ku. Maman Hafizu kuma daga nan sai America. Allah sarki maman Hafizu. Maman Arabi, yanzu ke ne da wannan motar? Allah samu adanshin ku. Ke kina ganin haka kin sa akwai matsala. Kina jin haka kin sa akwai matsala. A Allah ya sanya albarka, Allah ya tsara hanya, Allah ya kiyaye. Ubangiji rama, Ubangiji kuwa sa rai aka yi wa, Allah ya buɗa. Ke kina jin yadda kike addu'a ma, kin san tsakanin ki da Allah kike yi. Kina jin ranki ya kwanta kina addu'a. Amma kina wani break, kina wani break, akwai matsala. Ta zo, na'am. Wa alaikum salam.
Na ji kin yi magana akan masu ciwon ƙishirwa.
Eh.
Su azumi.
Eh.
To mu malamin mu Malam Habu a Maiduguri wata ta yi tambaya. Ta ce mana masu ciwon ƙishirwa su nemi farin kankana.
To.
Farin kankana, farar kankana.
Allah ɗan ban biro ko takarda.
To.
Za su sahur da shi. Su sha su ƙoshi. A lokacin idan da dama ka samu farin kankana mai yawa, kai sahur da shi wanda za ka sha ka ƙoshi, ka gwada gani bi izinin inda Allah zai barke da wannan.
Wata mata ne ta ce akwai masu ciwon kishin ruwa, Allah ya saka da alkhairi. Ta ce malamin sa a Maiduguri ya ba su wani fa'ida game da masu ciwon kishin ruwa. Ya ce a samu farin kankana. Idan aka samu farin kankana, sai mutum ya sha farin kankanan sha na ƙoshi sosai. Idan yana haka yana haka, zai kai kwana nawa ne? Bar Allah.
Duk lokacin da zai yi azumi ɗin in dai yana.
Ok, lokacin da za ka yi azumi, in kina da ciwon wannan, lokacin da za ki yi azumi sai ki sha wannan farin kankanan sosai. Ki sha, misali mu ce kamar ki suhur da farin kankanan. Sai ki suhur da farin kankana. Idan kika yi suhur da farin kankana, da ikon Allah, Allah zai raba ki da wannan ciwon. Allah ya saka da alkhairi. Kowa yana son ibada. Kowa yana son ibada. Wata ran kina da ciwon baki san me ba ne. Allah ya saka. Wannan ya nuna muku sa akwai masu ciwon kishin ruwa. Akwai wanda suke ciwo ne ciwon kishin ruwan haka. Mun gane wannan? Akwai tambaya? To bismillah. Mama Hafizu, na?
Maganar ciyarwa ɗin.
Na'am.
Akwai masu ciyarwa, akwai masu ba da ruwa.
Eh.
Wanne ne ya fi falala?
Kowanne ki bayar in dai a Ramadan ne.
Yawwa, abin da na faɗa mata ni ma an mun tambaya ne shi ne.
Abin da ƙarfinki ya baki zaki iya ciyarwan ki hada da ruwa. In ruwa ne ƙarfinki ki ba da ruwa. Idan abinci ne ƙarfinki ki ba da abinci. Kar ki kasala ki ce kuɗi na zai ƙare. Kar ki tunanin wani kayan sallah tukuna, ki ta bayarwa. Allah zai buɗa. Akwai mutanen da suke zaune babu shiga Allah cikin ikon sa da kuɗinsa abinci ya sauka a kasuwa. Haka ne Allah kenan, ƙadirin alama ya sha, fa'alun lima yurid. Allah da ya isa. Gashi yanzu muna ta walwala. Ana ta walwala, Allah ya sa mu ta walwala haka har lahira ya rabbul izzati. Allah ya sa mu ta walwala aljanna. Allah ya yafe mana kurakuran mu. Masu media akwai tambaya?
Ga wata Fatima ta tambaya, ta ce malama don Allah, shin wani farin ruwa da ke fitarwa hakan kuma yakan karya azumi?
To. Farin ruwa, idan farin ruwa yana fita wa mace, akwai farin ruwa na ciwo, misali kamar na infections. Muna ganewa, shi wannan farin ruwan zaki gan shi wani lokaci zaki fashi kamar kunu, ko ki gan shi kamar kindurmo, ko ki gan shi kamar dusan awara, ko ki gan shi yellowish yana fita yellow yellow, yana warin kwai ko warin albasa ko warin kifi, baya karya azumi. Shi cuta ne, baya karya azumi, baya lalace tsarki ma. Saboda wannan ciwo ne, shi ciwo ne on its own. Mun gane, ba wai yana ɗabi'an ƴa mace ba ne, ya zo ne daban on its own. Mun gane wannan? Wani lokaci kina sallah ma sai ki ji ya zubo. Mun gane wannan? So wannan shi is nothing to do with tsarkin mace, baya karya tsarki, alwalanki yana nan, ibadanki yana nan da ikon Allah. Allah ya sa mu dace.
Wata kuma ta ce malama don Allah kin yi bayani akan mazi wadi mani.
Na'am.
To idan wani ruwa kuma yana fita ba su waɗannan da kika faɗa ba?
Shi ne na faɗa, idan wani ruwa yana fita wannan ba su ba, wadi mun san yana fita ne a ƙarshen fitsari. Haka ne ko? Wadi yana fita ne a ƙarshen fitsari. Mani kuma shi dama sai an ji abu babba.
Ka biya wa kanka sha'awa ko an biya maka sha'awa or something like that. Shi kuma maziyi shine wanda kike kalle kalle ko kike raya abubuwa ko wani yana gaya miki magana mai daɗi ko ana wani magana na batsa, ana wani waye, sai ya fitar. Shi ne na describing din wannan. Mun gane wannan? Amma any other ruwa yadda na yi bayani, na yi wannan bayanin, mun gane wannan? Shi ne na kamar infections din. Sai na yi bayanan ruwan, kamar akwai dusa mai kamar dusan awara, akwai fari mai kamar nono ko kindirmo ko kamar madara, ko akwai wani yana fita zaki gan shi kamar zare-zare, ko kuma ki ga wani yellow yana warin kwai ko warin albasa ko warin kifi, irin wayannan. Su wannan na ciwo ana mana surutu. Bai wurin Allah tana mana surutu. Mun gane wannan? To wayannan su ne.
Ina magana ne.
Mun gane wannan?
Wata kuma tana neman addu'ar ki ne, duk abin da ta sa a gaba na sana'a sai yana komawa baya, wai me ya kamata ta yi?
Ki bari sai ta tashi. In ta tashi ki gaya mata don maganar ki
Ki sa ta addu'a.
Ki yawaita istighfari, ki yawaita istighfari, ki gyara halayyanki. Kuma dukkan ƴan uwa za su sake addu'a da ikon Allah. In Allah yadda Allah zai baki arziki mai albarka kuma ya fito miki da sana'an da zaki mafi albarka da Allah zai sa miki albarka. Amma ki gyara mu'amalan ki tsakaninki da Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da mijinki da makotanki, ki yawaita istighfari kina gaya wa Allah. In Allah ya soya da Allah zai dafa miki a cikin wannan watan mai albarka da muke cikin ikon Allah. Allah Ubangiji ya buɗa miki gabas da kudu ya madara, ya buɗa mana mu ma baki ɗaya.
Fatima kuma ta kai shekara 3 ba ta azumi saboda ulcer yana damunta, amma yanzu ta samu dama, wai ya za ta yi da azumi?
Eh, in bayan kuma sai ki zo ki rama tunda Allah ya sa kin warke. In aka gama azumi sai ki ɗauka, ko kuma ki ɗauka kaman uku uku, huɗu huɗu, kina yi kina da ikon Allah. In kin yi niyyar alkhairi Allah zai dafa miki insha Allah. Allah ya baki ikon ramawa.
Wata Laila kuma tana buƙatar addu'ar samun miji na gari.
Allah Ubangiji ya baki mijin aure na gari Laila. Allah ya wa rayuwa albarka. Allah ya wa rayuwa albarka, ya baki mijin aure na gari, ya ba wa ƴaƴanmu maza da mata, matayen aure na gari, mazajen aure na gari. Wanda muke auren kuma Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah Ubangiji muna roƙonka wanda suke da matsala Allah ya warware mana matsalolinmu, ya zaunar da mu, ya ƙara mana danƙon soyayya. Bagin cikin da muke gani na junanmu Allah ya kawar mana da shi, ya sa mu ji muna son junanmu a ƙolin ƙoliya ba na munafunci ba. Allah ya raba mu da munafunci.
Malama, suna ta ƙara rubuto buƙatar addu'a, yake haɗa su duka ki dunkula.
Allah ya raba mu da hasada. Insha Allah, insha Allah.
Wannan farin ruwan cikin nan
Eh.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya da albarka.
sai su in mutum an kwanta za ka yi mutum da daddare sai mutum sai a kwana ana in ka zo ka yi har da safe ma kana kallon bacci, da rana kana kallon bacci, har yamma har washe gari, to ya kenan?
An saurari tambayoyi. Malama, idan mutum yana azumi
Kawai sai in abin da ta faɗa shine tana da yawan maziyi. Muna ganewa? Tana da yawan maziyi. To yawanci irin masu yawan maziyi kawai sai su dinga sabanta alwala. Mun gane? In kina da yawan maziyi, maziyi yana yawan fita miki, ki dinga sabanta alwala. Kowane sallah zaki sai ki tsarki sai ki sake alwala. Mun gane wannan? Wannan shine da ikon Allah. Bismillah.
Malama, in ke ni ne misali na ɗau azumi hakan nan sai haila ya zo min. An ce wai za ka iya kama bakinka har a sha ruwa. Wai kana da lada daidai da mai azumi amma za ka sake
A'a, baki da wani dala ne zaki bar Allah shiga ki ci abinci. Shiga ki ci abinci fa. Ki ci abinci, ha ki ci abinci. Yawa, one more thing. Idan akwai abubuwan da ake yi kuma ko idan kina haila, yanzu kin zauna misali, zaki kina azahar ta yi. Ba muna zaune ba, kin ji an kira azahar lokacin haila bai zo miki ba. Haka ne? Sai kenan kika zauna kika cin kairula, kin samu mata, kika je barantu kaza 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 kaza, har aka ci kaman awa ɗaya lokacin sai kika je bayan gida kika ga haila. Idan kika yi wanka zaki rama wannan azahar din. Mun gane wannan? Domin azahar ya same kina da tsarki. Mun gane wannan? Idan kuma kika zo kika yi wanka sai ki kimanta lokacin da kika yi wanka, idan har bayan a sallan asuba ne kika yi wanka, misali alfijir ya keto kenan kika yi wanka ba, za ki rama isha'i. Idan kafin asuba ne za ki rama magariba da isha'i. Da yawa fa kin gane, idan kika zo lokacin kika yi, in kika zo kika yi kafin la'asar za ki rama azhar, in kika zo kika yi bayan la'asar za ki rama azhar da la'asar. Irin wayannan abubuwan ku dinga bincike saboda ko kar ki dinga zama da sallah. Sallah is very important, ki dinga gyarawa kina yi. Mun gane wannan?
Ga wata tambaya guda ɗaya.
To.
Wata ta rubuto wai idan mace ta yi mafarki ana saduwa da ita kuma ta tashi bata ga komai ba.
Ba za ta yi wanka ba, ba wanka a jikinta. In dai ta ga maniyi ne abu ya sauka ta ga ba jikinta, za ta yi wanka. In babu ba za ta yi wanka. Wallahu ta'ala alam.
Wata kuma ta ɗauki application masu aiki da miji.
Yau
To masu neman aiki, masu neman aure, yes, muje muje muje.
Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tambaya, maganar da nake so in yi ne, ina so akan maganar sahun nan da kika yi.
Eh.
Sahun baya ya fi na gaba lada.
Na'am.
To kamar mu da muke ake saka mana wannan kyallen a ciki. To yawanci in sun zo sallah, in kika ce musu sai su tsaya a ta baya. Ba za su je su cika gaban ba.
Yau kuma wa
Kuma dole ya kamata a ce dole sai an cika gaban kafin a zo.
Yara zaki nema yara, kin sai yasa na faɗa miki nace wataƙila masallacin abin da nake fa sai nuna wancan masallaci, in dai wancan masallacin babban masallaci ne nan tan ne ko to na saman nan na nan masallacin, yara matasa sai ku nema yaran da su riƙa shiga gaba, irin yaran mun nan ƙanana sai ku sa su a gaba, sai ku sahun baya. Mun gane wannan? Sai a sahun baya, that is one. Idan an zo tara sahu ba gefe ake tsakiya ake tara sahu. Wacce kika zo sai ki tsaya tsakiya, wasu su zo nan, wasu su zo nan, haka ake cika sahu. Mun gane wannan? Ba gefe kike zuwa, tsakiya kike zuwa ki tsaya, sai ki tsaya, sai a cika nan, a cika nan. Na?
Ta ce mu ma mun shiga addu'a masu karanta tambaya.
Ya Allah sarki. Mun gane wannan? Sai Allah Ubangiji ya ji kan mana su da rahama, za mu yi addu'a insha Allah. Shikenan?
Wata masoyiyarki daga jihar Yobe tana buƙatar addu'a, iyayenta duka sun rasu, ta ce da Allah ki musu addu'a.
Insha Allah rabbi, insha Allah rabbi. Amin. Allah ya sa mu cika da imani baki da ya rabbal izzati. Allah ya ɗauki rayuka mu muna cikin masu imani. Na'am.
Yaran nan ga su na 'yan kurkucin nan suna azumi.
Eh. Eh.
Za su yi azumin nan sosai complete, amma fa sallar nan daga tahajjud daga ashan ne sai na safiya.
Ai ba matsala, wayannan kucin kucin ai basu balaga ba. Basu suna.
Kusa da ke.
Eh, a riƙa sallah. Ina suke wayannan ko? A riƙa sallah, a riƙa sallah, a riƙa sallah. Allah ya albarka, a riƙa sallah. Idan ba a yi sallah ba, ba za a zauna kusa da ni ba, ba za a zauna kusa da ni. Allah ya albarka, Allah ya albarka. Mu je. Na, bismillah. Idan zaki gaya masa zaki yi, in zaki yi ki azumin ki. To wannan kuma ai ba hurumin sa ba ne, na Allah ne. Yawan ba azumin nafila ba ne, hurumi ne wannan na Allah, ba nashi ba ne ko yayi haƙuri ki azumin ki saboda ke zaki sha wahalar ramako. Ban ji ba, me wai? Me ya ɓace? To Allah, in Allah ya da za da ikon Allah insha Allah. Shikenan?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi baba.
Sun ce wa iyayen su sun rasu a musu abu nan.
Ba komai za mu yi, duk iyayenmu mu ma rabi sun rasu, rabi suna nan.
Malama, zancen masallacin nan namu mata suna ba mu abun nan wallahi.
Eh. Zan zo, karki damu.
Suna mana matsala.
Karki damu.
Ki zo ki yi sallah, ki zo ki same su.
Zan zo insha Allah, zan zo masallaci.
Za su shiga wurin masallacin ma.
Da na ɗauka an yi level ne, zan zo, karku damu.
Zauna a waje, in ka ce su shiga su ce maka wai zafi ya ishe su, ba za su shiga ba.
Ba komai, akwai zafin kabari, akwai zafin.
Malam, har Kuwait ma.
Na?
Har Kuwait.
Har Kuwait ko? Izo ke, zan zo Kuwait ba. To. Ai shiru mana, mu ji mana me ake guda ɗaya.
Nace da wannan yaron guda ɗayan nan mai wayon nan ya kamata a ce an zaunar da shi an ba shi wuri, wannan bai kamata yana ta wucewa ta gaban mutane ba. Kan na kama shi ne kuma a gaban mutane ba.
A yana gaba wuciya ta gaban mutane, ba liman yana gaba ba.
Haka tace mun liman.
Eh yawwa, wannan tabbata gane ba ne, ku tsaya ku ji. Idan liman yana gaban sallah, ku kuna bin sahu ne. Shi liman shi yayi wa kowa sutura. Kun ga yawwa, haka ne.
Shi ne in ke so in tabbatar.
Haka ne, haka ne. Kun gane ko? Ya zaki iya bake ban kika zo sallah zaki zo ki wuce ki shiga sahu, ba na sallah zaki wuce ki shiga sahu saboda liman ya riga yayi sutura. Ko? Kun gane wannan? Yawwa, sai ki wuce, za a iya wucewa ki je ki ba wannan ba wai sai kin sa ba gaban ki ba. A'a. Yawwa. Na?
Wai yaushe za ki je Nijar?
Sutura. Mun gane?
Wai yaushe za ki zo Nijar?
Wai yaushe zan zo Nijar? Zan zo insha Allah. Ina hanyar Nijar da iko Allah bayan Ramadan insha Allah. Na? In Allah yadda. Sallu ala nabiyil karim.
Sai ta gama. Maganan dogo ne.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Ya Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin ƙasai bakwai.
Ya Ubangiji wanda ya ƙagi halitta a lokacin da babu shi. Ya hadi samadin lazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, kai ne Ubangijin da baka da 'ya'ya, baka da mata, baka da mataimaka. Kai ne wanda tsarkin mulkinka ya tabbata gare ka, kai kaɗai kaɗai kake tilo ya rabbal izzati. Kai ne Ubangijin da ka cancanci a roƙe ka, don kai ne mahallicin mutane, mala'iku, dabbobi da tsirrai. Kai ne mahallicin komai da kowa. Kai ne makaddarin abin da zai faru da dukkan kowane mahaluki a duniyan nan. Ya Allah, kai ne Ubangijin da ka cancanci yabo. Kai ne mai haƙuri, kai ne Ubangiji mai tausayi, kai ne Ubangiji mai bayarwa, mai ninkawa, mai ninkawa. Kai ne Ubangiji mai wuta, mai aljanna. Kai ne Ubangiji masanin sirrin ranar sakamako, Ubangijin da ka cancanci yabo. Ya Allah, kai ne Ubangijin da ka carya mana yanda za mu bautata maka. Ya Allah, kai ne mai jarabtan bayinka inda ka so. Ya Allah, kai ne mai fitar da bayinka kuma a cikin jarabawan da duk in ka sanya su a ciki. Ya Allah, muna roƙonka a cikin wannan wata mai tsarki, wannan wata mai albarka, wata mai da kai ɗinka lada ninkin ba ninki. Ya Allah, muna roƙonka a cikin watan da kake tsiratar da bayinka daga jahannama, kake ‘yanta su daga jahannama, watan da kake budget ya rabbul izzati, wata mai daren Lailatul Qadr. Ya Allah, kai ne Ubangijin da ka isa, ga bayinka a cikin masallacinka ya rabbul izzati, ya malikul mulk, ya zulal ikram. Mun zo gabanka, ba inda za mu je mu roƙa sai a gabanka. Kai ne Ubangijin da ka cancanci yabo, Ubangijin da ka isa. Ahadin samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah, muna roƙonka ka gafarta mana laifukan wanda muka sani da wanda ba mu sani ba da wanda shaiɗan ya rinjaye mu muka yi. Allah, muna roƙonka ɗaukaka. Allah, ka ɗaukaka mu da ɗaukakarka. Ya Allah, ka ɗaukaka addinin musulunci da ɗaukakarka, ka ƙasƙanta da kafirci da ƙasƙancinka ya rabbul izzati. Ya Allah, muna roƙonka mana buɗi gabas da kudu, yamma da arewa. Ya Allah, ka ba wa mazajen mu da iyayen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da mana sutura na halal. Ya Allah, ƴaƴan da ka ba mu, ya Allah, ka shirye su ka musu albarka, ka shirye su ka musu albarka, ka shirye su ka musu albarka. Masu shaye-shaye, masu sara suka, masu luwaɗi, masu maɗigo, masu shaye-shaye rabbul izzati, ƴaƴanmu masu taurin kai da ba sa ji, ƴaƴan da suka bijire wa iyayensu, Allah, kai ne Ubangijinmu da su baki ɗaya. Allah, ka musu albarka, ka shiryar mana da su ya rabbul izzati. Ƴaƴanmu mata da ba su yi aure ba, mazajen da ba su yi aure ba, Allah, ka ba su matayen aure na gari da mazajen aure na gari, masu tsoron Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da wannan zama, mu da muna da auren, Allah, ka zaunar da mu lafiya, ka ƙara mana danƙon soyayya tsakaninmu da mazajenmu, ka ba su ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da mana sutura na halal. Ya Allah, muna roƙon ka ba mu zuciyar yafiya. Ya Allah, ka ba mu zuciyar jin tsoron ka da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka sa mu mutu muna cikin masu imani. Allah, muna roƙonka musulman ƴan uwanmu wanda ba su da lafiya a gidan daji, a asibitoci, a jeji, a ƙauye, ko ina, Allah, muna roƙonka ka ba su lafiya. Wanda ba su da ikon ci da sha, Allah, ka hore musu. Masu 'ya'ya, Allah, ka raya musu. Wanda ba su da 'ya'ya, Allah, ka ba su. Hatsarka rayuwa, Allah, ka raba dukkan musulmai da shi. Ƴaƴanmu da suke makaranta daga nursery zuwa jami'a, ya Allah, ƴaƴanmu da suke ƙaran digir-digir, ƴaƴanmu da suke karatun Qur'ani, suke karatun littattafai, ƴaƴanmu waɗanda suke gida, suke waje, ya Allah, ka shirya mana da su, ka musu albarka. Abinda suke nema na alkhairi, Allah, ka ba su, na sharri, Allah, ka kawar musu da shi. Ya Allah, mun roƙe ka, wayanda suke da kishiyoyi, Allah, ka zaunar da su lafiya. Abinda ba su gane ba, Allah, ka ganar da su. Ya Allah, muna roƙonka a cikin mu masu biye-biyen bokaye, ɗan tsubu, masu tsafe-tsafe, ya Allah, ka shiga zuciyarsu, ka shiryar da su, ka raba su da wannan aiki. Ƴaƴanmu masu yawo tsirara a TikTok, ƴaƴanmu masu maganganu a social media, ya Allah, ka shiga zuciyarsu. Ya Allah, ka musu albarka. Ya Allah, ka ganar da su. Ya Allah, ka raba su da wannan masifa ya rabbal izzati. Ubangiji rama, ubangijin kuwa, ka taimake su su fahimci abin da ake nufi da social media ta hanyar alkhairi ba sharri ba. Allah, muna roƙon ka saka wa malamanmu yanda suke ƙoƙari da mu, Allah, ka biya musu bukatunsu na alkhairi, na sharri Allah, ka kawar musu. Ya Allah, muna roƙonka ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, iyayenmu mata, iyayenmu maza, ƴaƴanmu, kakanninmu, jikokinmu da suka riga mu gidan gaskiya, ya Allah, muna roƙonka dan tsarkin mulkinka, dan isanka, dan kudura da irada, Allah, ka ji kansu da rahama, ka kai haske kabarrukan su. Ya Allah, muna roƙonka idan namu ya zo, ya Allah, ka samu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ya Allah, ka sauka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake sirari da hisabin kai arhamar rahim ya zulal wal ikram. ‘Ya'yanmu da za su rubuta JAMB, Za su rubuta WAEC da NECO, Allah ka ba su sa'a, Allah ka ba su sa'a, Allah ka ba su sa'a. ‘Ya'yanmu masu yawon zinace zinace, Allah ka tsare su, ka tsare al'auransu ya rabbul izzati, ka raba su da wannan lalata. Ya Allah, ka ba su haƙuri da sha'awar da ka ɗora musu. Ya Allah, muna roƙonka ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah, masu neman aiki, wanda suke neman aiki gabas da kudu, yamma da arewa, Allah ka dafa, ka ba su aiki mafi alkhairi wanda za a alfahari da shi, al'umma musulmi ta yi alfahari da shi. Ya Allah, mun roƙe ka, akwai matsalolin da ban faɗa ba wanda Allah dukkan mu nan da muke ci kowa da matsalolinsa. Masu ciki, Allah ka sauke su lafiya. Ya Allah, mun roƙe ka, ka iyar mana abin da ba za mu iya ba. Duk wanda suka samu a cikin addu'a, suka ce mu sa su a cikin addu'o'i, Allah ka san mu, ka san su, ka san bukatun mu baki ɗaya, Allah ka biya mana. Allah, muna roƙon ka iyar mana abin da ba za mu iya ba. Wannan gwamnati namu na Tinubu, Allah ka san alkhairin su, ka san sharrin su. Allah, muna roƙon alkhairin su, sharrin su Allah ka raba mu da shi. Ya Allah, muna garin Bauchi. Ya Allah, gwamnatin garin Bauchi, ka san alkhairin su, ka san sharrin su, Allah ka tabbatar mana da alkhairin su, sharrin su Allah ka raba su da shi su ma. Ya Allah, mu roƙe ka, ka sa mu zama masu kama bakin mu wajen tsoron Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka karɓa mana ibadun mu a cikin wannan wata na Ramadan. Allah ka karɓa mana ibadun mu a cikin wannan wata na Ramadan. Allah ka karɓa mana ibadun mu a cikin wannan wata na Ramadan. Allah ka sa muna cikin yantattun bayan da kai alƙawarin yantarwa a cikin wannan wata mai tarin albarka. Allah ka yafe mana kurakuran mu, ka iyar mana abin da ba za mu iya ba, ka sa mu cika da kiyo da imani duniya da lahira. Allah ka ƙara mana son juna da ƙaunan juna a wayannan estate da muke zama. Ya Allah, ka ƙara mana son juna da ƙaunan juna. Abin da zai zama mana masifa da bala'i, Allah ka kaura mana shi. Ƴan uwanmu da suke zuwa daga nesa, Rafin Tambari, wanda suke zuwa daga Sabon Ƙaura, wanda suke zuwa daga Wintin Dada, wanda suke zuwa daga ko ina ne suke zuwa wannan masallaci domin mu saurari juna. Allah, muna roƙon ka mana albarka baki ɗaya, ka sa wannan zumunci daga duniya har kiyama. Allah ka iyar mana abin da ba za mu iya ba, ka sa mu cika da kyau da imani. ‘Yan agajinmu, Allah ka biya su da gidan aljanna, ka saka musu. ‘Yan midiyan mu, Allah ka saka musu irin ƙoƙarin da suke, Allah ka biya su da gidan aljanna, Allah ka ƙara musu haƙuri, ka ƙara musu juriya. Ya Allah, na roƙe ka, wannan bawanka da ya accident ɗin ka jarabce shi da faɗuwa, ya Allah ina roƙonka ka tsare shi, ka tsare zuri'arsa, ka buɗa masa gabas da kudu yamma da arewa, ka musu albarka ya rabbul izzati. Limamanmu, ya rabbul izzati, ka saka musu da alkhairi juriyar da suke yi a ibada, Allah ka saka musu da alkhairi, ka iyar mana abin da ba za mu iya ba, ka sa mu cika da kyau da imani. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وهو رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد على كل شيء علما. اللهم إنا نعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتنا ربي على صراط المستقيم. Wannan foundation ɗin da take ƙoƙari aka kafa ta shekara da shekaru na matasa da suke ƙoƙari a cikin wannan masallaci. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da wannan zama, abin da suke nema na alkhairi Allah ka ba su, na shari Allah ka kore mu da su. Allah ka sa wannan aiki da suke zama sakamakon su aljanna, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.